To masu kallon mu a daidai wannan safiya, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, da fatan mun waye gari lafiya, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Afirka Gari Ya Waye, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, shirin da ya saba zuwa muku a dukkanin ranakun Litinin har zuwa Juma'a, inda muke duba wasu daga cikin abubuwan da suka faru a ƙasar mu Najeriya, nahiyar mu ta Afirka, wani lokaci har ma mu ƙetara ƙasashen duniya don jin irin wainar da ake toyawa ko kuma don jin irin yadda duniyar ma ta kwana baki ɗaya. To yau za ku kasance tare da ni Umar M Gombe a cikin wannan shiri daga yanzu zuwa ƙarewar shirin ma baki ɗaya. To a yau bari mu je a gurguje, yau rana ce dai ta Alhamis, kuma 9 ne yau ga watan nan na wato Janairu na miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2025, wato sabuwar shekara kenan da muke ciki. To a yau akwai a kundin bayanan namu akwai, bari mu fara da labarai marasa daɗi wanda za mu ce da ya kwamishina a Cross River, wato kwamishinan yawon buɗe ido da al'adu, ya riga mu gidan gaskiya, ya yi mutuwar fuju'a shi ma jiya. Sannan kuma akwai mashawarci na musamman da wato gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya naɗa, wato mai ba shi shawara ne na musamman akan wato ayyuka, shi ma ya rasu jiya bayan wato kimanin awa 24 da naɗinsa a matsayin sana wato mai ba gwamnan shawara. To waɗannan mace-mace sai mu yi fatan ko mu yi musu addu'a Allah ya ji kansu. Sa'annan kuma ministan sadarwa da kuma wato bunƙasa tattalin arziki na zamani ya tabbatar da raɗe-raɗin da ake cewa za a ƙara kuɗin kiran waya, kuɗin tura saƙo da kuma kuɗin data. Lallai ministan na wato sadarwa Bosun Tijjani ya ce nan ba da jimawa ba za a samu ƙarin kuɗin kira, tura saƙo da kuma sayan data a faɗin ƙasar, inda ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta amince da kamfanonin MTN da Airtel da sauransu da su ƙara kuɗin, amma ba zai kai ƙarin kaso wato 100 ba da ake cewa 100%. To dai wannan za mu iya cewa shi ma a mummunan labari ne wanda 'yan Najeriya ba za su so ba, don tun a makonni 2 ko fiye da haka kafin ma a shiga wannan sabuwar shekara ake ta raɗe-raɗin cewa za a yi wannan ƙari, baya ga kuma kokawar da ake na tsadar rayuwa. Kusan ma za mu iya cewa 'yan Najeriya suna tinƙaho ko kuma suna ji da waɗannan shafuka na sada zumunta. Idan aka sanya data akan shiga a kewaya duniya kamar yadda akan ci duniya a tafin hannu. To idan aka samu ƙari a cikin abin da ya shafi wannan harkar data, to lallai matasa za su shiga wani irin yanayi. To amma dai yanzu ta faru ta ƙare, tunda an riga an ba da sanarwar cewa za a yi ƙarin. Sai dai abin jira a gani shine wani irin ƙari za a yi, duk da dai ministan ya ce ba ƙari ne 100% ba. To amma ko ƙari ne wato da kashi 50 aka yi, ai kaga an jefa al'umma cikin wani irin yanayi. To amma akwai wata addu'a da muke a kullum cewa Allah ya ba mu ikon sayan wato abin da muke buƙata. To a wannan kenan. Sai kuma wato haka zalika ma dai akwai haɗarin mota wanda za mu ce ya faru a jihar Katsina, inda ake ganin cewa direban babban mota ne da ya ɗauko a dabbobi da kuma bil'adama a lokaci guda, inda wani shaidan gani da ido ma ya ba da wato bayanin cewa kusan mutum kusan 20 suka mutu a wannan wato haɗari, inda direban ke wuce gudun sa'a, wanda ke yin gudun wuce sa'a a yayin tafiyarsa, wato overspeeding. Wasu kuma suna ganin cewa a adadin mutanen da suka mutu ba su kai haka ba, amma dai da dama sun jikkata kuma an wuce da su zuwa asibiti inda suke karɓan magani. To tuni dai aka daɗe ana yin bahasi da jan hankalin al'umma da direbobin da fasinjojin akan irin waɗannan guje-guje marasa fa'ida, marasa kan gado. Abin da ake cewa shine ran nan guda ɗaya ne, babu wani safiya da za a ce idan wannan ran ya ƙare za ka kawo, za ka ɗauko wani kasa. Da haka me yasa mutane ba za su mayar da hankali ba? Idan ka je ƙasashen da suka ci gaba, zai yi wahala kafin ka ga haɗari ya faru, ana daɗewa haɗari bai faru ba. Kuma idan ma haɗarin ya faru, za ka ga babu wato muni sosai a cikin haɗura. Yawanci za ka ga babu hasarar rayuka, wani lokaci ko rauni ɗin ma za ka ga bai taka kara ya karya ba, saboda kusan ko ina akwai ƙa'idoji na tuƙi da ake bi. Amma banda Najeriya, za ka ga kullum wannan hukumar ta wato kiyaye haɗura ta Road Safety tana gargaɗi, tana fidda bayanai na irin adadin mutanen da ake rasawa a duk shekara sakamakon haɗarin mota. Kuma kullum mun kasa ji, mun kasa gyarawa. To da fatan dai za a gyara, waɗanda kuma suka mutu to Allah ya ji kansu. Sannan hukumar EFCC ta tsare waɗansu jami'anta wato da take da ta garkame su sakamakon waɗansu hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC wato ta tsare wasu daga cikin jami'anta guda 10 da ke aiki a ofishinta na Lagos bisa zargin satar wasu kayan aiki. To wannan shine abin da Bahaushe kan ce dara ta ci gida. Hakan kuma na kunshe ne a cikin wata sanarwa da ita hukumar ta EFCC ta sanya a shafinta na X, wato na Twitter, a ranar Laraba jiya kenan, 8 ga watan Janairu. To a cewar hukumar da ya tsare jami'an da aka yi na daga cikin binciken cikin gida da ake wato gudanarwa domin tabbatar da riƙon amana a tsakanin ma'aikatan ita wannan hukuma ta EFCC. Sannan kuma shugaban EFCC ɗin Ola Olukoyede ya bayar da umarnin kamawa tare da tsare jami'an a wani yunkuri na magance ɗabi'un cin hanci da rashawa da kuma rashin ɗa'a a tsakanin ma'aikatan hukumar, wanda a halin yanzu jami'an na EFCC da aka tsare suna fuskantar tambayoyi kan gazawarsu wajen bayar da cikakken bayani kan wasu kayayyakin aiki da suka ɓace a hannunsu. To wannan ma za mu ce abin yabo ne ƙwarai da gaske a ce hukuma tana aiki har a cikin gida domin tsaftace harkar, ba kawai kamen al'umma da ke waje ba, a har cikin gida. Wato kamar yadda aka ce in za ka yi gyara to fara da kanka. To ita wannan hukuma ta fara da kanta, ko ma dai ba farawan da kanta ta yi ba, amma dai ta zo ta iso a kanta ɗin. Sannan akwai batutuwa da suka taso na rigingimun siyasa da wato na jam'iyyu, musamman jam'iyyar PDP, jam'iyyar SDP, da ake ta ganin akwai wata wato haɗaka da ake shirin yi, musamman ma a jiya da aka ga tattaunawar tsohon dogarin marigayi shugaban ƙasa a Janar Sani Abacha, wato Manjo Hamza Al-Mustapha, a kan tattaunawarsu da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Rufa'i da ma waɗansu jigajigai da ake ta a yaɗa cewa za su tattare a ita wannan jam'iyya. Wasu ma na ambato har da shi a Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma wanda ya wa jam'iyyar PDP takarar shugaban ƙasa a wannan shekarar da ta gabata ko shekarun da suka gabata na zaɓen 2023. Ana ganin cewa shi ma yana wato a hararen ita wannan jam'iyya don komawa cikinta. To dai lokaci ne alkali wanda nan gaba za a iya tantance cewa ko me zai iya faruwa a daidai wannan gaba. Sannan a ƙasar Chadi, bari mu je Jamhuriyar wato Dimokuraɗiyyar Chadi, wanda jiya aka yi wato aka kai wani hari a fadar shugaban ƙasar, wanda kuma a jiya kusan an shafe awowi ana jin harbe-harbe kuma ba a tantance ma me yake faruwa ba, sai daga baya Kakakin fadar shugaban ƙasa ya sanar da cewa komai ya lafa tun ma a jiya, inda wasu ke raɗe raɗin cewa an yi juyin mulki har ma an kama shi wato Mahama David da sauransu. Amma daga bisani waɗannan labarai ba su tabbata ba, inda ake ganin cewa hare-haren ta'addanci ne kamar yadda fadar ita shugaban ƙasa ɗin ta sanar. Kuma kawo yanzu tun a jiya da daddare an daƙile wannan hari, duk da dai ba a fito fili an bayyana cewa wannan hari na juyin mulki ne ko kuma hari ne kawai da aka yi na ta'addanci, aka yi ta wato musayar a bindigogi da makamantansu. To kusan dai za mu iya cewa yankin Afirka yana ɗan fuskantar turjiya da kuma wasu canje-canje tun bayan da ƙasashe uku na wato Sahel suka aiwatar da juyin mulki, wato Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, wanda kuma ake ta jidali da su da wannan ƙungiyar ta haɗa kan wato ƙasashen Afirka, wato ta ECOWAS, na wato ƙasashe don abin nan haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma. To ina ga da wannan za mu tafi zuwa ga a wato takaitaccen hutu. Idan muka dawo kuma shirin zai ɗora. Bari mu tafi dai don ɗaukar wata tsaraba da muke tare da ita a daidai wannan gaba. Idan muka dawo kuma za mu shigo tare da bakonmu don tattaunawa akan abin da ya shafi a matasa da kuma makomar arewacin Najeriya, musamman ma da muka shiga wannan shekara ta 2025. Bari mu tafi, idan muka dawo shirin zai ɗora, kuma kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ga mu nan tafi. Dakace mu.
Albishirinku jama'a, daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Sunana Muhammad Ibrahim Tafida. Muna farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai farin jini wanda muka yi wa lakabi da suna Gasar Iyali. Shirin Gasar Iyali shiri ne wanda zai ba ku dama domin ku zo ku amsa tambayoyi ku kuma samu damar lashe manya-manyan kyaututtuka irin su buhun shinkafa, katan ɗin taliya da na Indomi, kekunan ɗinki, baburan hawa, firinji, atamfofi, rantsatsun wayoyin hannu da kuma dalliliyar mota. Shirin Gasar Iyali zai rinka zuwa muku ne a ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare zuwa ƙarfe 9:30 na dare.
Wayo Mus DJ samun kiɗi, mu taru arewa mu tattashe.
Arewa, ƙwarai, arewa, to kai, arewa, haka ne, arewa tashi mu taka.
Gasar Iyali shiri ne na yara da manya, haka zalika shiri ne na maza da kuma mata. Kada ku bari a baku labari, Gasar Iyali shiri domin ku.
Gasar iyali.
Gasar iyali.
Gasar iyali. Cigaban al'ummar Arewa.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Tarbiyya a Yau. Shiri ne da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa, wanda ni Rashida Adamu Muhammad zan gabatar. A yau maudu'in namu zai mai da hankali ne akan soyayya da kuma aure. Aure tamkar halitta yake, domin yana da rai da gangar jiki, idanu da hanci, baki da ma ƙafafuwa da hannaye. Sannan yana da
Albishirinku jama'a, daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Sunana Muhammad Ibrahim Tafida. Muna farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai farin jini wanda muka yi wa lakabi da suna Gasar Iyali.
Arewa, Haka ne. Arewa tashi mu taka.
Shirin Gasar Iyali shiri ne wanda zai ba ku dama domin ku zo ku amsa tambayoyi ku kuma samu damar lashe manya-manyan kyaututtuka irin su buhun shinkafa, katan ɗin taliya da na Indomi, kekunan ɗinki, baburan hawa, firinji, atamfofi, rantsatsun wayoyin hannu da kuma dalliliyar mota. Shirin Gasar Iyali zai rinka zuwa muku ne a ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare zuwa ƙarfe 9:30 na dare.
Wayo Mus DJ samun kiɗi, mu taru arewa mu tattace.
Arewa, ƙwarai, arewa, to kai, arewa, haka ne, arewa tashi mu taka.
Gasar Iyali shiri ne na yara da manya, haka zalika shiri ne na maza da kuma mata. Kada ku bari a baku labari, Gasar Iyali shiri domin ku.
Gasar iyali.
Gasar iyali.
Gasar iyali. Ci gaban al'ummar Arewa.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Yanzu kuma kamar yadda na bayyana tun a farko cewa mun shigo da bakonmu inda za mu tafi zagaye na biyu a cikin dai rukunin farko, wato na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV. To a yau maudu'in da za mu duba shine tafiyar matasa da kuma makomar arewacin Najeriya a daidai wannan yanayi da ake ciki, ko kuma a daidai sadda muka sa kafa a wannan shekara ta 2025. Shin akwai canjin da za a iya samu? Sa'annan menene abin da matasa suke buƙata su kansu da kuma abin da gwamnatin ya kamata ta yi musu, yaya makomarsu take? To domin duba akan wannan maudu'i mun gayyaci matashin ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya, tsohon mai taimakawa gwamnan jihar Kebbi, sannan tsohon kansila a dai jihar ta Kebbi, wato Honorable Faruku Soja, wanda ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu da dama a wannan gida yake tofa albarkacin bakinsa. To Honorable Soja, barka da shigowa.
Barka, Haji Umar.
To ya sanyi?
To sanyi akwai shi.
To madalla. Ka ji maudu'in da zamu Za mu duba domin mu ga cewa wato kamar duk wanda yake bibiyar ka ya san kana da wani guri a zuciyarka da muradin ganin cewa matasa sun tsaya da kafafunsu.
Eh, na ji. Ko shakka babu.
Yawwa, to wani shimfiɗa za ka yi mana akan wannan kafin mu tsunduma cikin shirin baki ɗaya? Me yasa kake damuwa da matasa, matasa, matasa? Dama an ce kai tsohon ɗan ƙwallon ƙafa ne kuma wato koci ne ma na.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A alhaƙiƙanin gaskiya, ko shakka babu, ita rayuwa da kake gani ga baki ɗayanta, in ka tsaka dibi a kama da ƙasa, a jihohi da duniya baki ɗaya, duk inda an ka ce matasa an bar su baya, to wannan a jiha ce, ƙasa ce, a wata ƙasa ce, jiha ce, ko ina ne ba, za ka iske komai ya taɓarɓare, saboda matasa su ne ƙashin bayan kowace irin tafiya. So kuma alaƙiƙanin gaskiya, kamar yadda ka yi magana, ni Allah ya sani ni matashi ne, kuma ina kishi, kuma ina takaici in ga wani matashi ya mai da kai ne malalaci.
Musamman waɗanda ke amfani da kafar sadarwa ta social media. Waton alaƙiƙanin gaskiya, Haji Umar, ƙasar mun wayi kanmu cikin wasu dambarwa daban-daban waɗanda mu karan mu matasa ya kamata mu yi maka ƙiyamun laili.
Gaskiya ne.
Domin duk abin da za a yi, Haji Umar, za ka iske matashi zai shiga gaba. Duk inda ka ga za a wani taro ko zanga-zanga za a yi ta zaman lahiya ko ta tashin hankali ko abin da za a yi, za ka iske matasa su ne gaba. Yau in ka dibi ƙasar gai ta rikice ɗin gaba ɗaya, duk da bandits da haka dibi da a cewa bandits a ce kaza, sojoji waye, yau masu jini a cika suna za ka iske su a gaba gaba ga duk kowace lalura ta. So in muka dawo fannin siyasa, in ka tsaka dibi babban matsalar da matasan mu ke samu, sun ɗauki siyasa sana'a.
Kuma bai kamata haka ba.
Yawwa, shi yasa wasu ke, shi yasa ha ganin wasu suna ganin cewa idan sun karabu da wasu masu gidajensu, shikenan an gama da rayuwarsu, an gama da su. Ni ka ganin nan, ni duk wanda ya sani, Haji Umar, tun tashi na babu irin gwagwarmayar da ban yi ba, kuma babu irin yadda ban yi tashi ba don in biɗa ma kaina nuna kaina ba. Mamata bisa kasuwanci, mamata ta yi azamin shinkafa da wake, ina zuwa ina talla, na yi zuwa jaki magaran, ina zuwa daji in je in yi haki, kuma in ɗauki taki in cika mangala, irin kasa mangala da taki nan, in cika in je in kai, in ni kai gonan mu sai in biya in ɗanyi kasa an ɗan bulaki market, sai in magana wani makwacin mu in je in kai mai, kowa ya sani.
Kasuwanci Na sani, mangala.
To ina da jaki na, na tashi ko in tashi, na tashi ina biɗan na kaina. To shi yasa duk girman da muka yi tare da kai, abin ka bai ban sha'awa. In dai zaka so ba zaka so in gaya ma gaskiya ba, kuma in ga an ɗauko harkar rashin gaskiya, to ina faɗa ma. Saboda ni ban ɗauki lalurar siyasa kasuwanci ba. Siyasa, Haji Umar, lokaci ne, kuma lokaci gaskiya na.
Gaskiya ne.
Yau in ka tsaya ka diba, kamin a yi Buhari, a yi Jonathan, a yi waye, an yi wasu shugabannin ƙasa da yawa a baya. Yau ina suke?
Gaskiya ne.
To yau wake da lokaci a nan Abuja? Kaga za a ce Tinubu, ba a ma magana Tinubu, sai dai a ce su Seyi Tinubu dan shi kenan.
Eh, ƙwarai kuwa.
To in ana siyasa, Haji Umar, idan Allah ya ba da lokaci ga wani, lokacin wani ne, to a ɗaya a bi shi. Wannan shine siyasa.
Kawai, eh.
Amma idan kai lokacinka ka dawo ka ce wai dole sai kai lokacin wani, to ka samu matsala.
Sai ka shiga na wani,
To matasa, ba matsalar da muka samu kenan. Ya kamata ku horga, ku gano cewa siyasa ba a sana'a ba ce, siyasa lokaci ce. Kuma in ta aure ka, ta ce tana son ka, kai Haji Umar, ko kuma kai Muhammadu, ko kuma kai Nura, ko wani dai, duk wanda ta aura, to a ɗaya shi. In ka ce siyasa wai ta auri wani tana yi da shi, ta ara mai ɗan lokacin nan, ka ce wai sai kaya kai, to wallahi Allah zai kunyata ka.
To amma da yake kayi yawo sosai, ya kake kwatanta matasan jihar ka ta Kebbi da na sauran jihohi kamar Kano, Katsina da sauran wurare, Kaduna idan ka shigo, har ma nan birnin tarayya Abuja?
Eh, gaskiya da yawan matasanmu na jihar Kebbi, alaƙiƙanin gaskiya, matasa ne masu tsayawa, da yawansu suna da ilimin zamani, suna da kuma na addini, wai suna da addini kuma suna na zamani, waɗanda ba su zauna ci kwance ba. Amma akasari sai ka iske wasu, babban matsalar da aka samu ha ka yaji Umar, kuma in ka tsaya ka diba yanzu misali, in ka mu bari in fara ba da misali daga Kano. Yanzu ka Kano yau, duk yadda aka yi gumu aka yi juya harkar siyasa, wa'annan matasan sai su cire ka kuma su dawo da kai.
Eh, haka ake.
In baka musu daidai ba.
Kwarai kuwa.
So yanzu in ka tsaya ka diba, in ka cire Kano a arewacin Najeriya, nan kusa kusa babu wata jiha wadda taɓa yin tsaye ta nuna cewa ita ta jajirce, cewa ita tana son ta nuna cewa suna ke yi a yi abu in bayan lokacin guguwar Buhari.
Eh, akwai Jihar Bauchi ma tana kwatanta.
Taso. Ai tana kwantawa, gaskiya ne.
irin abin don matasa
Eh, ina gani tana kwantawa, tana kwantawa. To mu a jihar Kebbi yanzu ta yadda da muke yi, ala ganin gaskiya, taimakon da Allah subhanahu wataala ya muna, ya ba mu a mai girma gwamna Comrade Nasiru Idris Kauran Gwandu a matsayin gwamnan jihar Kebbi, tsakani da Allah, Haji Umar, in ka dibi cabinet din mai girma gwamna Kauran Gwandu gabaki ɗayan ta, kashi 100 ta cabinet ɗinsa, ina mai tabbata ma, kuma wallahi ban yi ƙarya ba, wagga magana in ma ba a yadda ba a je a bincika, to kashi 60 duk matasa ne.
60?
60 duk matasa ne.
Ko da yake shi din ma kansa ai kamar matashi.
shi kan Matashi kuma dan gwagwarmaya ne, ya san yadda ya kamata shi. Yanzu misali, yanzu gani mai girma gwamna ya tsaya ya diba, ya ga cewa a ina da guri ga harkar matasa, kuma ya fahimce ni, ya zauna da ni, kuma ya nuna min cewa zai ban dama sosai sosai. Domin inda aka hito a gwamnatocin da aka yi a baya, in ka ka dibi gwamnatocin mu ta jihar Kebbi, lokacin mun zauna, gwamnan ma cikin gidan ma yake, Don mun zauna a gidan shi PN gwamna lokacin in ka te Kebbi ba ka kojin shi tsohon gwamnan Kebbi, sai dai an ce PN gwamna shi haka ji. To wannan lokacin ga wannan lokacin ba mu samu damar da mun ka samu wanga lokacin ba. Kuma wanga lokaci ba mu da ƙarhi ma aka gani ga gwamnatin bisa ga wancan. So kaga abin ta nuna ma kenan, lalle lalle gwamna Kauran Gwandu ya ba mu dama. Don yanzu ni na taso mai son in alheri, ga wancan lokacin ban iya taɓa zuwa irin taro wayan ɗauki kuɗi ko naira 100,000 in ba su, don ban da wannan capacity. Don ba wannan dama ba.
Amma yanzu kana iya yi.
Amma yanzu ina iya zuwa wuri in ba da har naira miliyan 2.
Yawa.
Domin gwamna Kauran Gwandu ya ban dama.
Akwai bidiyoyinka da suke yawo a kafofin sada zumunta, ana ganin ma ina ma kake samo kuɗi ka ba da miliyan 1, ka ba da rabin miliyan ga 'yan ƙwallo, ga har saukar karatu, har marayu. Ina waɗannan kuɗi suke?
Masha Allah, kaga shi yasa koyaushe muke son idan aka zo aka yi tambaya a nan National TV sai mu ba da ansa, domin nan muna ba da sako ne kai tsaye ga ƙasa gaba ɗaya, ba ma jihar mu ba. Kamar da ni faɗa ma, tsakanin da Allah, ni tarihin rayuwata tun tashi na, Allah bai taɓa haɗa ni da mutum wanda ya taimaki rayuwata ba tsakanina da Allah wanda ya kai Mai girma gwamna Kauran Gwandu ba.
Ƙauren Gwandu.
Domin a hakikanin gaskiya, tun before ya zama gwamna ina da kyakkyawar alaka da shi, kuma ina mutunta shi. Duk da ina an ka taso ga siyasa ga lokacin da ni dare ba shi na yi ba, tsohon minista Abubakar Cika Malami shi ne dan gidan shi nake, dan gani kashe ne shi nake.
Cika Malami.
Kuma duk da lokacin nan, duk kowa kake ko maki Allah kake, ka san role ɗin da na taka ni playing a gidan Malami, ba bacin da ba a min ba. Amma ban samu damar da, duk da yana dama lokacin nan, bai ban damar da mai girma gwamna Kauran Gwandu ya ban ba. Saboda mai girma gwamna Kauran Gwandu, for the first time da ya taba kira na muka zauna, ya fahimci a aƙidodina. Ka san duk da haka son ka yi abu, in ba ka samun wanda ya baka dama, baka yi abin nan.
Dama,
Wallahi Haji Umar, da inda aka hito a tsohon gwamnati, duk da abin, duk da motoci za a ɗauko ko taro za a yi, Umar, mu ba ko ɗauke mu 'yan siyasa ba, don ba akwai zaman siyasa da mu. Abin da aka ɗauke mu kawai 'yan media, mu je mu yi posting. Shi ɗin an ka ɗauke mu. In ma ana magana siyasa, shi aka ga 'yan media ga sun to sai ta waje. Amma yau an waye gari mai girma gwamna ya ba mu dama, cikin damar da Allah ya bashi ya gwada mu. Yau ba wai in je wai in je in duka in ce mai girma gwamna ga na tub, a'a, ai hanyar da ya aza ne a babban hanyar da ke bisa yanzu, wanda ba za ka zo ka buɗe ba, amma dai Allah ya sani, shi ya sani, don shi aza ne bisa. Wallahi Umar, in har ban iya cire kuɗi in taimaka, to abin da ya yi min ban gode Allah ba. Saboda Haji Umar, wannan bawan Allah mai girma gwamna Comrade Donatus Isa Kauran Gwandu, ina roƙon Allah, Allah ya ƙara mai lahiya. Saboda tsakanin da Allah, mutanen da ya taimaka don ɗai a jihar Kebbi, inda a cewa yadda mai girma gwamna ya taimaki mutane suna iya taimako haka nan kamar da muke hitowa yanzu in kai kamar yawa kamar da nake hitowa in yi, inda kowa na haka nan, na rantse ma da Allah, Haji Umar, da ba magana jihar Kebbi ake ba.
Yawa, dama tambayar da zan yi ma kenan. Da alherin ya kai
Da alheri da ina faɗa ma jihar Kebbi, wallahi ko gwamna Kauran Gwandu ko kamfen bai zuwa. To mutane ne sun zo sun mance inda sun ka hito, sun wani ko da ya shigo mulkin nan, Haji Umar, tsakanina da Allah, in ka kalli tuwahin shi sai ma ya baka tausayi.
Eh to amma amma mutum ba zai jira sai ya ci ya ƙoshi tukun ya ɗan farfaɗo sannan sai ya
To, ba magana ƙoshi ba. Haji Umar, bari in faɗa ma. Yanzu haka ni Faruku Soja, wasu na kiran cewa ai gidan gado nake. To kuma gidan gado gado nake, in suna ya cire su cire ni. Haji Umar, bari in faɗa ma, da ran da ka shigo mulki, Allah ya baka dama, ka ce wai kai abin da haka fara in ta in gina gida, fara in ta in sai gidaje, in sai motoci, in sai kaza, to wallahi ba shine shugabanci ba.
Ba
Abinda aka nuhi ga shugaba, adalin shugaba, idan Allah ya ma hanya ka samu, to kai abin nan, Wasu samu.
Wasu ma su samu.
Wallahi Haji Umar, hita batun wai ni karan kaina in yi transfer in tura kuɗi, wallahi Haji Umar, babu sai yadda za ta wayewa tsakanina da Allah. Haji Umar, ban tura kuɗin da sun haka 400,000 zuwa 500 ba.
Kullum.
Kullum sahi haka ake, Haji Umar. Saboda wannan hajjin ce ma an kai muna da ni ce ma fa ko motoci za a ta kai ko magana siyasa ba a yi da mu da, amma yanzu amma yanzu ni kaina mai girma gwamna ya mai hanyar da sai dai in ɗauko su in kawo su, ba ma sai gare zan samu kuɗi ba.
Ana yi, ana dama.
Wannan hanyar da ya buɗe min, tun da ya ban wisdom ina iya kawo sojan shi, to ya taimaki rayuwata. Yanzu in ɗauko wani ni kawo, kila wanda ya to har kamfani na zo ko kuma har wata kwangila ce ya zo wajen gwamna su yi magana, kuma gwamna ya yarda da shi, to nan baka san abin da zai bani ba. To ni ko wannan abu da aka ce da aka bani, zan je in mai siyasa da wannan abu, shi ya gani kuma ya amince kuma ya ji daɗi. Saɓanin wasu da ni wallahi akwai cikin gwamnatin ga tamu, akwai wanda ni san mai girma gwamna ya taimaka ya samu kuɗi sun yi naira biliyan 1, amma billahi allazi la ilaha illa huwa, Wallahi ya samu kuɗi.
Biliyan 1 fa.
Saboda yau Kamar mu sake magana yau, wanda yake shine kwamishinan agric ya samu kuɗi ba ƙanan kuɗi ba, amma kwamishinan agric babu wata uwa tsaye, babu wata ɓuka siyasa da ya kama mai girma gwamna. So ire-iren waɗannan su ne ya dace a cire, a ɗauko mutanen kirki waɗanda ada zuciyar taimako su taimaki mutane. Ka gane ko? Akwai mutane da dama, ba ni ɗaya ba, akwai wanda ya ma ni zuciya yi don ɗaya ba ya dama na ba. Duk da kaga ina yi ɗin ga, wallahi Haji Umar, idan Allah ya bamu abin da ya basu, wallahi Haji Umar, ga siyasa in mun ka taro wallahi ba su iya zuwa, domin mu mun san zuciyar mu ko mun san da Allah ya yi mu. Shi yasa makirci, Haji Umar, in ce in faɗa ma, babu irin wanda ba kulla mai ni Faruk Soja ba. Amma ni dogara na Allah, ban taɓa dogara da wani ba, saboda kamar faɗa ma, ni ba ɗauki siyasa a kasuwanci ba, na ɗauke ta lokaci. Kuma yadda Allah ya ara mai girma gwamnan ƙwaron wani lokaci ya to ya jawo ni ya sa ni cikin jiki ne, kuma ya tabbata min cewa zai tafiya da ni, abe ban kujera ba, amma wallahi abinda mai girma gwamnan ƙwaron Gwandu ya min azin ina matashi, ai ba sai na haɗi ba. Yau Haji Umar, waɗannan da ke ganin cewa an gama, ai kansila ne bari. Yau Haji Umar, in baka mance ba, da ni gama kansila an zo mai girma gwamnan da kai ne ya ce in je za a bani a vice chairman. Muka ƙare, ya ce in je in samu kanin shi. Ina gona kanin shi Haji Umar, wani ban siyasa ne, tsakanin da Allah ina mai ƙarya gobe gaban Allah ta san wagga magana Allah ya sa mai haƙƙi ne. Ya buga waya ya ce babban ɗan siyasa babba wanda ya samu kuɗi, ya samu gidaje, wanda an yi tsohon gwamnati babu wanda ya kai shi.
Ya ce a baka kujera.
Ya ce ya yi magana, ya ce dan mina an yi magana an ce ka in dawo kansila, wallahi in dawo kansila wallahi na yi mutuwa. Sai ya ce to ai wannan, sai faɗa mai, ya ce to ai soja ba kansila zai dawo ba, da cewa ni honorable soja. Ya ce ai mai girma gwamna ya sa a sa vice. Ya ce vice, sai kashe waya, ya buga waya can, shi buga waya na shi ƙarshe sai da aka yakan ban samu vice chairman din ba.
Sai da ya tabbatar baka samu.
To kuma ni ban lamari ga Ubangiji. To daga ƙarshe yau Haji Umar, a ba canji bane, gaskiya ne, bari in ƙare.
Amma wannan ai jita-jita ne
Haji Umar, yau gashi ni Faruku Soja ban kansila, ni Faruku Soja ban vice chairman, ni ban da kujerar komi. Amma Haji Umar, wallahi wallahi ko shi da yake ya tara kuɗi, na rantsi Allah babu abin da kajin tsoro gare, don babu abin da zai iya yi ta gar aka yanzu wanda ban iya yi.
Wanda kai baka yi.
Wanda ban iya yi ne, wallahi babu shi. Don na san an yi ta haya service, abu ne wanda ka yi cikin wani lokaci da ka samu, yanzu kuma kana ganin cewa baka yin wannan abu. To wallahi Haji Umar, na rantse da Allah, in ina damar da yake da ita gidan siyasa, wallahi wallahi bai hitowa. In Allah ya ban damar da ya bashi, ma'ana in Allah ya ban dukiyar da ya bashi a cikin tauta, wallahi Haji Umar, gidan siyasa dai wallahi wallahi an gama da shi. Ban yaƙa kuwa ni, amma ni dai aka ja. To shi yasa bisa ga wanga muna ƙara kira ga matasa, ku tsaya da kafafunku, kada ku yadda ana amfani da ku. Haji Umar, akwai kunya kuma akwai takaici. Kai matsayinka na wanda ke bin wani ɗan siyasa don ya taimaki rayuwarka, Haji Umar, ka gane, sai ya je waje ya bada miliyan 20, miliyan 50, miliyan 30, ya bada motoci uku huɗu, kai ka dawo baka da ko 5,000, kuma wai kai zaka zo kai posting wai wani ya bada kaza. To Haji Umar, tsakaninka Allah, wanga matashi ya san ciwon kai ne ko kuma dai takwale matashi ne? Saboda akwai wani abu ha, zaka iske mutum ya karatu amma ba shiga aji ba shi a wayewa ba. Yanzu irin togar muka yi, mutuwa Abuja, mu je ina, mu je ina, wallahi shi a wayewa. Don yanzu nan misali Haji Umar, yauwa tafi, yauwa Haji Umar, kai kanka a nan Abuja, ni na zauna wani waje gidan abinci, ina gaya ma wallahi Haji Umar, wani ne wanda ɗaya aka yi magana shi, muna tasowa sai wani ya ce mai kasan ko shi awwa, ya ce yaro na ƙarami bala bai kai wa na Haji Umar, ya ce wallahi a Abuja nan kwangila yake, yana da kuɗi sun biliyan kaza.
An ce ai tafiya
To in kai kuri haka wani abu gare ka, kuma gashi cikin mu inda muka ci abinci, muka ci abinci, kuma na hulɗa da mu. To sai ka iske wani ya samu kuɗi ko bugawa mai waya kai bai doka wa kake. Sannan babban matsala aka samu, Haji Umar, wato imani ya muna ƙarancin zuciyar mu, saboda da ran da ba ka kawo mutuwa ga rayuwarka, to ka samu matsala. Amma da ran da ka ɗauka ka ina yi mutuwa fa ko mini tara, kuma gida na gaskiya yana can in yi tanadi ne. To amma tara dukiya aikin banza na, Haji Umar, in dai ba a taimako, wala Haji dukiyar da ba a taimako ita.
Za mu duba wasu ɓangarori da dama a wannan zantawa, musamman na rayuwar matasa da kuma makomar ma arewacin Najeriya ɗin da kamun ludayin gwamnoni musamman na arewa. Amma bari mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo tattaunawa za ta ci gaba, a dakace mu.
Ina 'yan uwa Al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 070.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da matashin ɗan siyasa Honorable Faruku Soja, wanda muke duba tafiyar matasa da kuma sauran batutuwa da suka shafi arewa da ma makomar arewa baki ɗaya. To Honorable, barkamu da dawa.
Barka da Haji Umar.
To madalla, mu kalli kamun ludayin gwamnonin arewa da kuma irin yadda kake kallon, duk da dai na san gwaninka ko yaushe kana cewa babu wanda ya kai shi, ba ma arewacin Najeriya ba, gaba ɗaya ma Najeriya. Amma ya kake kallon kamun ludayin sauran gwamnoni a irin wannan tsarin?
Eh, gaskiya in ka tsaya ka dibi rayuwar gwamnoninmu na arewa, gaskiya daga cikinsu da yawa wasu sun taɓuka rawar gani. Musamman kaga akwai wani gwamna da ni ga ba yawan magana ce ya wani abu wanda ya ban sha'awa, saboda wannan abu da an kai, in abin ya tabbata kuma gaskiya ne kuma an haushi, to matasa sun samu abin yi. Kamar shi mai girma gwamnan Jigawa, saboda na ga wani abu da ya yi na harkar noma da kuma empowerment ɗin da ya yi. Tsakanin da Allah, duk ƙasar da in dai za a zo a taimaka muku kamar gwamna ga jiha, duk jihar da za a zo a yi tsaye a hidda abubuwa na harkar noma kuma a yi shi tsakanin da Allah bisa ga adalci, to matasa za su samu abin yi. Bale a zo a ce kuma za a yi wani abu na taimaka masu ƙananan sana'u. Yanzu a jiha yadda ya ɗauko, yadda na ga ana yi, a ce za a dibi masu ƙananan sana'u, wani za a bashi 200,000, wani 500,000, wani har miliyan 1. So wannan ba ƙaramin taimakawa na ba, saboda yau wata na can tana kwai da kwai, shi ɗaya sana'ata, kuma kwai da kwan da hagan da shi take ci da gidansu, kai baka sani ba. Idan ka ɗauki 5,000 ka bata, ka taimaki rayuwarta. Wata na can abin da take yi, ina irin yan abubuwan na yan hannu da sarƙa da su da bijin da sauransu, shi a sana'arta. To irin wannan, in ka ɗauki ne 10,000 ka bata, ka taimaki rayuwarta. Wayannan abubuwan su ne lokacin da Allah ya sa ina kansila, Allah ya sa min shawa ina irin wannan abubuwan, wasu na min dariya, ana ganin wani ma abin da yake cewa ai matan da yake zuwa ina ba kuɗi son su ne kai. So Ba a hannun mata aure akwai, ina ba su.
Amma ba mata aure ciki?
To amma duk da ka ɗauko abu, na taɓa yin wani informant a matsayina na ina kansila, 100,000 ne, mace 20. Wallahi Haji Umar, da mota ta ni zagaya ne te in te wajen kina kosai sai an shi lambarki da kanki. Kuma daga cikin su wallahi Umar akwai mutum uku wanda suna heni kawai na sun cancanta ne, suna sana'a ne, kana sana'u gare su, wata na sai da jirai, wata na sai da kaza, wata na sai da kaza. 100,000, 5,000 ne zo ne ba su, Haji Umar. To wallahi in faɗa ma, da na gama wannan informant, akwai wani da ya kiran ya ce min, ka je ka samu kuɗi, ai mu da esco mu ya kamata ka zo ka kawo ma. So in ka tsaya ka diba, ƙasar ta shiga wani hali wanda kai kana ƙoƙarin ka taimaka wa mutane. Don yanzu misali ni a matsayin na Faruku Soja, yau ina iya ganin gwamna koyo shi ko ban koyo, to wanda a can talaka hakko shi na magana wanda a bakin ruwa shi daga zaɓen nan bai ma zai ga gwamna ba. To kuma don ka taho ka zagaya ka ɗauki 5,000 ka bashi, kuma a ga laihinka. So kaga wannan mai girma gwamna abin da ya yi na Jigawa, tsakanin da Allah ya yi ƙoƙari sosai, muna jinjina masa. Sannan in ka dibi shi ma gwamna a wannan gwamnan abin nan a Zamfara, duk da kaga ba jam'iyyar mu da shi ba.
Jam'iyyar ku ba guda Dauda Lawal.
Gaskiya ni ko yaushe da kaka gani nan Ni ko kana wata jam'iyya kana in ne kai wani abu wanda ya dace a jinjina ma, zan iya kiran sunan kuma in jinjina ma. Dauda Lawal, babban abin da ma yayi wanda ya ƙara ban shawa tsakanin da Allah, akwai wani abu da na gani yayi na harkar mata Hillani masu nono da yasa aka kira aka tara su, ko a gwamnan house ne ko a ina nan dai a Gusau ne aka tara su. Lokacin nan wani tallafi na ya so a basu. Na ja ɗin wannan saboda kaga su nan matan already ita mace bahillata, ko kana so ko baka so, ka san babu inda sun ka dogara bayan ga nono nan. To in gwamna na iya shigowa ya ce a kira su a taimaka musu a ba su tallafi, ya taimaka.
Kuma in ka tsaya ka diba gwargwado harkar tsaro da yake dai ta Zamfara dai, abubuwa dai ga sunan dai ba a cewa komi, sai ka kulle can nan ya buɗe. Don lokacin kaga abubuwan da an ka ɗauko na su Halilu Sububu da sauransu, an haka kashe mutane, kuma abin sai do kuma ya sake dawo, har ya kwanta gaba ɗaya ya sake dawo. To kaga duk da wannan dai ai ana jinjina mutum saboda ya ɗauko tabukawa yayi ya yi wanda bai komi ba. Sannan kaga shi ma gwamnan Sokoto ya ƙoƙari, duk da wasu ta cewa ai sata ta yi yawa, kaza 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 kaza. Su mutane da ka gani ai ta siyasa, kamar da na faɗa ma, dole ana yin ta ne da yan adawa. Dole ba zai yi ba ne, Haji Umar, ka an she mutum kujera kuma ko ku buga ka zama Ƙyale ka, ai dole sai ya faɗa maganganu iri iri.
kuma ya ƙyale ka.
To sai kaga ana ta rigima can, a ce wa Ahmed Aliyu ya ce ya gyara borehole kaza, ai kaza kaza. Kuma gaskiya duk da wannan, ni gaskiya ina jinjina mishi, saboda ni ina faɗa ma duk wanda zai ba masu ƙananan sana'o'i priority, ma'ana ba su tallafi. Na ga tallafin da ya ba su a shekaran jama'a a Gwamnati House na Sokoto, keke NAPEP, mashuna, waye, already ya na motoci, duk amince da wannan ha. Ka gane wancan ne na motoci.
Kawai ana kallon wasu illoli.
Ana kallon wasu illoli. To Haji Umar, idan yanzu misali kana shugaba, to abin da kai a jinjina ma, kamin a ɗauko laihinka sai a dibi abubuwan da kai kuna alheri da mi da mi kai, saboda mu mutane muke, azzai muke. To Ahmed Aliyu Sokoto tsakanin da Allah ya yi ƙoƙari sosai sosai, saboda duk wanda ya ce shi zo, misali yanzu wani da ka ba keke NAPEP ka sallamai. To na ga ya raba keke NAPEP, wala ban dai sallan ba, ban san iyakar su ba, ban san dai yawan su ba. Na ga an raba, kuma na an raba mashina already, an yi na motoci, kuma na ga an ba tallafi na kuɗi. To shi ma muna jinjina mai sosai.
To amma honorable, wannan
Amma ina zuwa. Amma kaga yanzu duk da wannan, in ka tsaya ka dibi a jihar mu ta Kebbi, kaga shi mai girma gwamna Kauran Gwandu, abin da yasa kaga koyo shi muka cewa duk Najeriya babu gwamna iri ne, saboda shi Kauran Gwandu wani abu ma yayi. Yanzu akwai abin nan da mai girma gwamna Kauran Gwandu ya sa a yi, wanda tsari ne aka ɗauko, wanda ina faɗa ma kai sai dai in baka iya taimako, Haji Umar. Don yanzu idan aka zo ga siya, kaga yanzu ana mulkin demokradiyya, ba mulkin soja ake ba. Har yanzu wasu suna treating ɗinka kamar ana mulkin soja.
Kamar ya?
Yawa, mulkin soja ne aka cewa baka iya ganin gwamna. Mulkin soja na aka cewa in ka to gidan gwamna ka a buɗe magir ka shiga. Ko ba haka ba ne? So ai shi mai girma gwamna Kauran Gwandu, in dai ka san shi kuma ka san ko shi awwa kuma ka fahimce shi, wala duk da iyakar ka haɗu da shi, shi ba wai da wani zai haɗa ka ba, shi direct zai ma alherin ka kuma ka wuce. Kuma abin da ka zo da shi, in ma an tare ka, zai ce a ƙyale ka, ka faɗi abin da ka son ka faɗi. So kaga ya buɗa an shigo. Wannan duk shugaban da, musamman gwamna, duk gwamnan da bai bari a ganai, wallahi Haji Umar, ina faɗa ma magana gaskiya, ba adalin gwamna ba ne, saboda mutanen nan da ka son ganin ka su sun ka zaɓe ka. To shi yasa mai girma gwamna Kauran Gwandu muka jinjina mai.
To amma wasu za su ce ai idan ka ƙyale ƙofar ka buɗe kowa da kowa ya shigo, kila aikin ma ba za a ƙyale ka kai shi.
A'a, ai ba buɗe kowa za ka yi kowa kowa da kowa shigo ba. Ai akwai wasu muhimman mutane waɗanda ko ka ce ka koya to wajen ka su ya Saboda wani iya to wajen ka ba kuɗi ka so ba, bai yiwa koya to wajen ka shi kuɗi.
kamata dole su zo.
Sannan kai matsayinka na gwamnan bai yiwa ka ba kuɗi. Amma akwai wanda shi kuma dole sai ka ba shi kuɗi, don wani baka yi bashi mukami, kuɗi za ka ba shi kawai dai a ta dai, ka gane ko? Wani kuma za ka ɗaka saurare, akwai magana zai kawo to ya faɗa ma. Ni ka baje na faɗa ma ina hakoyo shi, wallahi na tsaya da shi na faɗa mai magana, kuma Allah ya taimakan magana da na faɗa mai, ya ce min to wagga magana ba ta bisa hanya ta ba, in zo in same shi. Kuma wallahi Haji Umar, muka zo muka zauna da shi.
Kuma ya saurare
Yanzu azini ina ni ina kansila mazaɓar Nasarawan, tsakanin da Allah duk abin da zaka yi ka faɗi gaskiya. Tsohon gwamnan Kebbi, shi ministan kasafin kuɗi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, yana kira na mu zauna, amma tsakanin da Allah bai sake min kamar yadda gwamnan Kauran Gwandu ya sake min. Don gwamnan Kauran Gwandu ya zauna da ni, mun yi maganganu kuma na sirri na amana. To ba ma maganganu sun ka ban shawa bane. Wallahi Haji Umar, abin da ya ban shawa, yadda ya zama da ni, ya ce kowa ya tayati, daga ni sai ci sai Allah, babu wanda san abin da mun kai sai ina faɗa mu wani. Kuma shi ya yi min ne don ya ga cewa shi abin nan da mun kai da shi cikin ɗaki, mun hakul ɗaki, zan je in je in faɗa mu wani. Sannan bayan duk abin da an kai an ka ƙare, sai na miƙe. Wallahi Haji Umar, da ya yi min wata kyauta, Haji Umar, wallahi wurin na gazta shi ne. Wallahi ina faɗa ma, shi yasa ni ce ma kaga ya ɗauka ɗan siyasa kuma ya taimake ni, to dole in tai in taimaki mutane ni ma, domin waɗannan mutane da ni ba miliyan 1 600, miliyan 1 500 kaza, ba su abin da ya ban ba. Ina ɓoye abina, ina cin ɗai, amma mu zuciyarmu Allah bai sa muna mu ci abu mu ɗaya ba, saboda Kauran Gwandu ya taimake mu. Kuma shi Kauran Gwandu ya faɗi, ya ce dole mun ka taimaka, ya taimaki mutane.
To bisa ga wannan horo da jan kunne muke, shi yasa wasu ga ganin lahin mu haka buga waya nan ana ce muku ba hira da mu, mahaukata muke da sauransu da sauransu. To wannan hasara ce kawai, saboda waɗannan da ke kiran waya ba su tuhuwa nan su faɗi abin da muka faɗi, saboda su ɗauki siyasa kasuwanci, suna ganin yau in ba gidan wani ba sake cin abinci. To ba kasuwanci ba ne, Haji Umar. Yanzu haka maganin ka faɗa ma, shago na ni Faruku Soja in person, wallahi yanzu haka shago na akwai teloli ciki, kuma su sun sani telata nan ciki, kwaɗo nake da tenko, kuma kwaɗon gwagwa na mace. Yau ina kuma in zauna shago in ni ma mace aiki, wallahi Haji Umar, ina faɗa ma, wallahi ba ta zuwa wani waje sai ta kwame shi.
Kawai lokaci ne babu.
Ni in abin sabon jin tsoron kowa, Haji Umar, ni da ɗinkin gada gani da shi ni gina gida ni shiga ciki ɗinki, kuma still ina ɗinki na har gobe. So don ɗan siyasa da ya ganin taimaka min ɗaya, babu ɗan siyasa da gina min gida bale to ce ai na samu gida gare ka bayan ɗaga ma ƙafa. To in ma akwai wani ɗan siyasa wanda yau ni Faruk Soja zan iya bari ne in san na yi butulci, wallahi shi a Ƙauran Gwandu, don ya zauna da ni ya min taimakon da tashin wallahi tun tashi na rayuwata ba a taɓa wanda yabban abin da Ƙauran Gwandu yabban ba, ni in person Faruk Soja. To Haji Umar, idan ni ɓoye alheri, Allah ma sai ya tambaye.
Gaskiya ne.
Yanzu haka akwai wasu abubuwa waɗanda annan muna shirye-shirye wanda za mu hito da su na taimaka matasa, saboda shi mai girma gwamnan ya ban wisdom cewa duk lokacin da ga wani abu a gehe in zo in same shi mu zauna. Kuma wallahi Haji Umar, in na to waje ne tsakanin da Allah direct ne ka zo a yi magana da shi. So kaga ko ka Ba shamaki, sai dai a ce ma yana mitin da wasu, ka dan jira, sai in jira.
Ba shamaki.
Kuma in ya hito wani lokaci ma, Haji Umar, sai ya ɗauki waya in buga mai. Duk gwamnan da kaka buga ma waya a matsayinka na matashi Ya ɗaga, ko yi magana, ko ka tura mai text ya ce okay, kai kaza, ya sa kai kaza.
ya ɗaga.
Wallahi Haji Umar yana son ka kuma ya damu da abin da lalurar ka. Sannan Haji Umar, ba gane ba, ita siyasa yana yin ta fa. Shi ho shugaba, musamman kamar gwamna, gwamna na jin ciwo ya taimake ka baka ya taimako. Mu ba muna yabon kanmu ba, wallahi Haji Umar, duk abin da haka ana yi muna a dan ana walan keluwa, a shiga can, a shiga nan, a yi mi, a yi mi notukan da agare mu daure. Wallahi Haji Umar, spanan nan ko ganta ba a yi, bale a daure ta, bale a banye ta. Ka sabin da yasa? Saboda Haji Umar, wallahi duk in ka yi riga kamar Shehu Shagari, ni Faruk Soja a Kebbi, ga siyasan Kebbi, wallahi sai dai in gaishe ka, don babu taimakon da kai min wanda dole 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 in mutunta ka. Kan sai dai ka dan abu ɗaya ka ce kaza, amma abin a taimako, Haji Umar, kai na ka samu dama, kai ba haka ba kanka, Allah baka ita. Kuma mu muna da zeal ga siyasa, amma ba ku ɗauke mu 'yan siyasa ba, ba kuma gan siyasa da mu. Amma yau Ƙauran Gwandu ya jawo mu, ya maishe mu abin da muke. Wallahi Haji Umar, yau wallahi ni duk wanda yake a jihar Kebbi, inda cikin cabinet ne, duk wayan da kaje muna magana a kwamishonin gaba ɗaya, wallahi duk kwamishonin ga da gani, wallahi babu kwamishina guda wanda yake da capacity da nika jin tsoro ne. Don alheri na zai mu ina yi ne, ka gane ko? Kuma ba wai muna yi na don ba ku jira kuwa muka so ba, ba wai mu muna faɗa musu ne domin gwamnan ga ya taimake mu. Ni abin da nake yanzu babu ruwa da wani gwamnan. Ƙauran Gwandu ya taimakan ni, ko zan taimaki siyasa ti. Abin da muka so yau, Ƙauran Gwandu in ya shigo ko wace jiha, ba magana bai ko wace local government ba, magana Kebbi ba, ko wace local government inda ya shiga kan matasa haɗe, abin da aka gaza yi mai kenan, saboda ya baka kujera don ka haɗa kan matasa. Shi yasa kwanaki kaga mun ka zo muna ta magana cewa kwamishinan matasa bai da capacity, yara yana ce muna mahaukata, suna ganin laihin mu. Ai yanzu da muka zo muna magana, ba don Allah ba, don dole ya san gaskiya. Yanzu ga hinan yana sai motoci yana basuwa, mun jinjina mai da wannan da ya ƙoƙari. To kaga maganar mu ai ba cewa mun ka kwamishinan matasa ni Faruku Soja to ka ban kuɗi ba, don ba ka yi ban kuɗi, amma abin da mun ka ce mutanen nan ka ba su ita siyasa, saboda kai an taimake ka ba kullum Yawa, to yanzu gashi nan in ka dibi abin ga shafin yara ne tana ta sawa, wallahi ina jin daɗi, saboda duk wanda ya sala ai alheri, to har ga Allah sai ya samu lada.
Tabbas ya fara bada motoci.
Lada biyu zaka samu, kai to kai magana an yi, kuma gashi wani ya to kuma ka samu can ga Ubangiji. To mu abin da muka gwagwarmayar mu da muka yi, wallahi Umar, ka tambaya ka ja duk wa'yan da kaga suna kulla muna sheri, dukan su dukan sun ka muna makirci su ce kaza, babu wanda mu taimaki rayuwa te ba.
Kuma
babu shi, wallahi babu shi. Akwai waɗanda ka iske mu a shagon muna ɗinki, ce ne ma wanga ce wani mun sha musu ci, amma baka to haka hudi, wallahi sun sani mun sani. Akwai waɗanda kai ba ku da wasu manganu. Duk wanda ka ga ya kula muna sheri, wallahi mun taimaki rayuwa ce. Bautar da mun kai, mun ka ɗauki bakin jini mun ka azama kanmu na wasu, don ba namu na ba, na wasu na. Wallahi Haji Umar, yau da muka gyara siyasan mu, muka haɗa kanmu da kowa za mu yi tahiya, yau kowa na son ci hulɗa da mu, saboda an fahimci cewa inda an ka hito mu yi ta ƙurciya. To yanzu a matsayina na ni Faruku Soja, ina da yara guda uku, ina da iyali, ina da tsohuwa ta, yayana na nan, ina da ƴan uwana, ƙannena mata, duk gaba ɗaya lalurorin su yau suna kama bisa kaina. To kai ba kai kamar lalurar gidana ba, dan me zan ji tsoron ka?
Gaskiya ne.
Hasali ma na yi ma bauta shekara 1, 2, 3, 4, 5, 6, baka taɓa zuwa ɗakin uwata ba. Wallahi wallahi in ka ta ɗakin uwata gobe gama Allah in tasowa uwata tana da ranta, baka taɓa zuwa ka ta gaishe ta ba.
Mu
Kuma ni na ma bauta iri iri. Sannan yanzu kaga a kushe za ga Har gobe, har jibi, har gata, babu yadda aka yi in manta da Honorable Bello Yakubu Lisko da shi da Honorable wannan Abbas Junju, saboda mutane ne. Abbas Junju, na samu abin da ne koya ga Abbas Junju, Allah ya sani, ka san wa Ubangiji ya koya min ka dogara da kanka kuma kana sana'arka. Yace ka bar wasu abubuwa cewa wai ka dogara da wani, wallahi ya taimaki da wata nan. Shi ko Honorable Yakubu Lisko, babban abin da ya sane ka so ne har gobe shi na alheri. Kuma wallahi duk ya te bugu sai to dai iske tsohata ban ko na to iske ta. Wallahi Umar, duk wanda ya damu da uwarka ka damu da shi.
Ah, sosai.
Amma bai yiwa ka yi mutum bauta bai ko san gidanku ba, bai ko san kowa naka ba. Yau in ma bacewa kai bai ko sani ba shi.
Allah.
Amma uwayenka ba su ko san kai mai gida ne kake ba. To wannan bautar siyasa mun gama ta, saboda mai girma gwamna ya guda muna shi a ɗan siyasa wanda ma aka ganin cewa ba ɗan siyasa na ba. Wallahi Haji Umar, tsakanina da Allah, da matasan jihar Kebbi, da wanda ke PDP da wanda ke APGA da wanda ke komi, za su haɗa kansu su zo su yi mu baya a su bi mai girma gwamna Kauran Gwandu. Ni na san washi kuma na fahimtai kuma na karantai. Wallahi Kauran Gwandu na da plan ga zuwa ga wa'annan matasan. Babban matsalar da aka samu, wadda mu muna nan muna ƙoƙarin mu gyara ta, wasu na nan daga cikin gwamnati waɗanda su in ba sun ka samu ba, ba son kowa ya samu. To ba da wannan ba. Abinda a siyasa, Haji Umar, taimakon mu an kai mu taimaki mutane. Duk waɗanda kaga ana yi, duk gumi ta akai, kowa gumi ta aka bida. To bai yiwu, Haji Umar, yanzu ni gidana ina da buhun gumi 5, amma in ji bakin cikin ɗauko kuɗi in taimaka mana shi ma ta sai gumi, in ce wani in riƙe komi a gidana sai an taho wajena. A'a, yadda an ka sake kai ma ka sake wani, ka gane? Akwai mutane da yawa waɗanda yau ina da imani in mai girma gwamna Kauran Gwandu ya jawo su ya ba su dama, yau za a yi lura da su. Yanzu kamar da muka magana matasa ɗin nan, yanzu akwai wani yaro, wai akwai wani kansila abokina ne a Argungu Local Government, lokacin da ana ce mai Ibrahim Imani, dan Jimma Imani, chairman ne, wai kansila ne a Koka New World. Wallahi shago gare, wallahi to sai ma ya kabar dan Jimma Imani, tsakanina da Allah, kuma kowa ya sani shago ne, sai ya je ya ba da kuɗi ya ba abubuwa kamar idan da shi ba abin da ba mu yi ba. Amma saboda siyasa da ra'ayin wasu aka zo aka yi mana turaku a yaƙe mu kan mu dawo. To kaga ba kaga in kana
Honorable Soja, bari mu duba
ci gaban siyasar matasan wasu wanda ka so ganin ka su masu gidajen kana ba su kosanta. To mu kuma matasa mun so mu dogara kan mu har mu taimaki wasu. To Kauran Gwandu ya jawo mu, ya taimake mu. Don haka in Allah ya so yarda, za mu ci gaba da baza capacity da muke da har mu ga cewa mun san Allah zai ƙara kai mu gaba.
To Allah ya kai mu.
Amin, amin.
Mu kalli a gurguje saboda lokaci ya fara hararan mu, 2027, wato 2027. Wannan yanki naku na arewa maso yamma, kusan duka gwamnonin dukansu suna wa'adi na farko ne, dukansu suna neman na biyu. In ka ɗauke ni yankin da na fito a arewa ta gabas, mu kuma in ka ɗauke jihar Taraba kaɗai, duka gwamnonin sun gama wa'adinsu, suna gamawa ne. Ya kake kallon, mu fara da yankin naka har ma zuwa jihar ka ta Kebbi, a cikin waɗannan 'yan mintoci da suka rage, ya kake kallon wannan shekara ta 2027?
Eh, shekara ai ita waga shekara ta 2027 shekara ce wadda duk wanda yake dan siyasa ko wace jihohi na arewa gaba ɗaya, ba sai an faɗa mai abin da ya dace ba. Yanzu misali mu kama kamar da jiha ta Kebbi, ita wannan ko kwanto ba yi don shi mai girma gwamna Ƙwaron A ba ma sai an ai shi Ƙauran Gwandu in ka ga bai zarce ba, to kila wani abu na rayuwa ta kila ji cewa bai so ya ja step down.
Kawai zai zarce.
Kuma bai
Saboda yana tare da minista, yana tare da wane ne.
Saboda shi Ƙauran Gwandu, babban taimakon da Allah ya mai yanzu a Kebbi last week, da su Sanata Maidoki da Sanata Adamu Aliero da Sanata Mallamawa, Mallama Argun kenan, gabaki ɗaya wakilan su gaba ɗaya sun to a gwamnati sun zo da mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, sun tabbata mai cewa sun zo su yi mai baya'a, suna neman ya ba su dama su je su ƙare. To duk inda ka ga wa'annan mutanen sun taho gidan gwamnati, kai ka san an riga an ƙare. To wahalar siyasa da mun kashe a can ba za mu sha ta ba. Shi yasa muke kira ga saura mutane waɗanda ke jin za su tsaya su yi adawa. Yanzu ba magana adawa kai ba, tsakani da Allah, ko makaho kake in kan lalaba ka san jihar Kebbi ta yi haske, ta samu capacity, ta samu jagora, ta samu direba. Kuma direban da muke da shi, mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, tahiya daidai ka tahiya, in ya cin ma ya faka, ya ɗauke kai ya shigo mota ya tahi da kai. Bai taɓa biyuwa da gudu bisa titi ba Ƙauran Gwandu ya ga ɗan Kebbi ya wuce ba. Wallahi tun bai zama gwamna ba, don abu uku a gare. Ga na ɗaya, ga son jama'a wanda kowa na shi na. Na biyu, ga shi baka ce mai wane wane na, ya san kowa. Na uku, ga bugu. Wallahi duk wanda ya buga, ga kyauta. Duk wanda Ƙauran Gwandu ya mai alheri, wallahi sai ya rama wani, bai iya bin wani. So bisa ga wannan, mu jihar Kebbi sai dai mu ci alhamdulillah. Sauran kuma jihohi a nan Muna ƙara kira gare su cewa ku yi tsaye, ku yi abin da ya dace. Ba wai muna goyon mu yan APC muke, amma dai mutane sun san wahalar da an kasha, sun san abubuwan da ake ciki, su yi tsaye su zaɓi nagartattun mutane. Kun ga gwamnan ku ya muku daidai, fine, ku zaɓa ya wuce. In kun ga akwai matsaloli, to ku zaɓi wani. Wannan shine.
Ba za ka yi sharhi kenan akan
A babu wani sharhin da zan yi, saboda kamar da kan na faɗa ma, duk wanda yayi ya san yayi, wanda bai ba, Umar, bai ba, tsakanin da Allah. Saboda yanzu in ka tsaya ka diba, kamar ni faɗa ma, jihata ne, na haikwa sanin jihata, na san Ƙauran Gwandu ba second tenure ba, wallahi in third tenure za a iya cancanta. Kai, Ƙauran Gwandu in za a ba mutum gwamna ya shekara 10 yana gwamna, kai shekara ba 10 ba, ya shekara 20 ko 50 yana gwamna, wallahi Kebbi shirye muke ba Ƙauran Gwandu, domin ya cancanta, ya nuna mana cewa shi ɗan siyasa ne kuma yana iyawa. Sannan kaga yanzu akwai wani waje da ni so in ɗauko ma, wanda duk da kace lokaci yayi abin ga ya dan abin ga muna so cikin mintuna.
To a cikin minti
Yanzu kaga in ka tsaya ka dibi a fannin lahiya, na so in faɗa ma wata magana. Yanzu ma'aikatan lahiya a jihar Kebbi, ka san kwanaki na faɗa ma an kawo su abubuwa da dama waɗanda na abin gani na taimaka mutane ne. Mai girma gwamna Ƙauran Gwandu koyo shi shina tare da mutane haziƙai. Akwai abin da sa ni toni ma wannan magana, akwai wani advisor ɗin shi da na sani, Dr. Aminu Bunza, wanda shi ya zama CNG, former CNG na a Sayahayya. To wannan shi wannan bawan Allah, tsakanin da Allah ni mamaki ma ni jiya, saboda likita da lauya zaka iske su abin ga stingy actually ko hannun su kulle yake. To sai ni ga a ya je ya samu mutane 200 wanda ya empowerment 10,000 10,000, wanda ya buga kuɗin su miliyoyi na, wanda na yi mamaki a ce wai a likita na iya hakan. To kaga da Aminu Bunza yayi, da a ce shi kwamishinan lahiya zai iya yin wannan, to kaga da fannin lahiya lahiya lau. Shi ma akwai permanent secretary na abin nan na ita lahiya, wanda ne ga shi ma tsakanin da Allah yana ƙoƙari ba da wasu da na hukuku, shi ba ƙoƙari sosai. Sannan akwai sakatare na SEMA a Tuleje, wanda ko shekaran jiya na ga zai wani empowerment na matasa 200 da wani abu, wanda ya ba abin nan bi suna ne abin nan scholarship da sauransu. Haji Umar, ba za mu gushe ba fa sai kai hankuri. Dole ko lokacin hararar mu, in kamar da na faɗa ma, in mun ka taho nan a muna da mutanen mu waɗanda suke taimako kuma suna kan taimako. Abinda su ga muna nan taimako, muna faɗa wanda ke taimako, saboda wanda ba su yi su to su yi. Wallahi Umar, kaga kuma buri ya fara cika, yawwa, alhamdulillah.
Kuma burinka ya fara cika.
Don kaga jihar Kebbi ta ɗau saiti ko ina alheri akai, wannan shine. So ko yaushe in muka zo ba za mu gushe ba. Su mai girma accountant general, shi Alhaji Bello Ibrahim na Haliku Amirin Zorama, muna jinjina mai alherin da ya kai, Allah ya ƙara bashi zuciyar yin alheri. Shi ma mai girma SSG yadda ya kai, muna jinjina, Allah ya ƙara bashi ikon yi. Ismaila Mabo yadda ya kai, shi ma Allah ya ƙara bashi iko ya ci gaba da yi. Su Abubakar na Ingila yadda suke yi, Allah ya sa su ta yi. Su Abdulrahman Zaga data security yadda suke yi, Allah ya sa su ta yi. Wala Haji Umar, ina faɗa ma duk wanda hoyayi, in dai mun san ka, mun san kayi, za mu zo mu ce tabbas kayi. Akwai wani matashi shi ma a Jega wanda aka ce ma Kairu Abdullahi. Don ni duk wanda ka san mai girma gwamna, wala babu da in hulɗa da kai. In dai kana son gwamna, to ina son ka.
Kawai.
Kai wallahi ina son ka in wallahi amma in baka son gwamna, wallahi babu ruwa da kai. Ni in dai ka son Ƙaura, to ka gama da ni. Wallahi ban da hulɗa komai da shi. Hasali ma ba mu taɓa haɗuwa ma mun kai wata magana ba ko wani abu, sai wani last week da mun kai haɗu wajen wani aure, ya te an gaite ni ma na te, na sani na san shi. So ina jinjina mai saboda tsakanin da Allah shi Hairu Abdullahi yana ba da abi ne sosai sosai. So Kairullah, muna jinjina ma, kuma abin da hake yi Allah Ubangiji ya biya ka.
To, Allahumma
Kuma su ma matasa muna ƙara kira gare su daga ƙarshe, musamman in social media. Kai Haji Umar, abin da ga muna magana ga muna so in ta kai ga yan media, ku sani fa in wanda ake yi da ku ana lata ana ta mai image ɗinku ne. Wallahi ka ku yadda wannan in wanda ku, ka dogara ga Allah, ka dogara ga Allah, babu wanda kai babu in ba Allah ba, kuma ka bi wanda ka sana taimakon ka. Siyasar gafa ba addini ba ce, babu inda an ka ce wai don ka bar wani wai ka bar musulunci. Kuma duk wanda ya taimake ka bi shi, in ma ka bai taimakon ka, to ka bi wani wanda ka taimaka ka waje ne. Wannan shine.
Honorable, muna godiya ƙwarai da gaske da ka ba mu gudumawa a wannan safiya ta Alhamis. Da fatan Allah ya maida ka gida lafiya, kuma in mun sake aika goron gayyata za ka sake shigowa.
Insha Allah, insha Allah.
To masu kallon mu duka duka, kamar yadda Bahaushe kan ce laifin daɗi karewa, a nan za mu dasa aya a zagayen farko. Yanzu za mu tsunduma zuwa zagaye na biyu, wato na sharhin jaridu, wanda ya saba zuwa muku daga wannan tasha kuma daidai wannan lokaci. A madadin bakon namu Honorable Faruku Soja da kuma Mr. Aminu wanda Mr. Bride wanda ya sada mu da ku, yayin da Mr. Su Suleiman Hassan kenan ya ɗauki ko ya naɗi waɗannan hotuna. A madadin su duka, ni Umar Gombe nake cewa mu haɗu a zagaye na biyu na sharhin jaridu don kawo muku abin da yake wakana a farfajiyar Najeriya baki ɗaya.
A dakace mu.